Daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 8 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 32.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya, kamfanin samar da lantarki ya koka da tafka asarar naira biliyan 88 don gyara barnar da ya ce ɓata gari sun masa. Sojan Nijar sun yi nasarar ceto 'yanci rani fiye da 50 da suka makale a Sahara da ke iyakar ƙasar da Libya. Hamas ta cicciki Netanyahu kan kalamansa da ke bayyana wa duniya cewa Isra'ila ba ta da nufin kwaci Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kamfanin rarraba hasken lantarki na Najeriya TCN ya bayyana damuwa kan yadda ya ce ayyukan masu lalata tashoshin lantarki na ci gaba da naƙasu ga tafiyarwarsa. Bai da kamfanin ke cewa a yanzu haka ya karkata da dukkanin kuɗaɗen kasafinsa na faɗaɗa ayyuka zuwa gyare-gyaren da ɓata gari suka yi wa sashen barna. TCN ya bayyana cewa daga shekarar 2021 kawo yanzu kamfanin ya kashe kuɗin da ya haura naira biliyan 88 wajen gyare-gyaren da mabarnatan ke yi, kuɗin da bisa ƙa'ida ya ce ya dace a yi amfani da su wajen faɗaɗa aiki tare da wadata sauran sassan Najeriya da lantarki. 'Yan bindiga a jihar Zamfara da ke Najeriya sun kashe jami'an sa kai 11 da kuma 'yan sanda guda biyu a wani kwantan ɓauna da suka musu a yankin da ke fama da matsalar tsaro. Wani ɗan majalisar yankin, Hamisu Faru, da kuma yake a zaune a wurin, ya bayyana cewa 'yan bindigar sun kai harin ne a ƙauyen Adafka da ke yankin Bukuyum a ranar Juma'ar da ta gabata. Faru ya ce har ya zuwa yanzu ba su iya ɗauko wasu daga cikin gawarwakin ba saboda 'yan bindigar na makale a dazuka. Rundunar sojin Nijar ta sanar da ceto bakin haure akalla 50 waɗanda ta ce sun makale a Sahara gab da iyakar ƙasar da Libya a ƙoƙarinsu na kama hanyar shiga Turai idan samun rayuwa mai inganci. A cewar rundunar, 'yanci ranar waɗanda galibinsu mata ne da ƙananan yara sun makale a Sahara na fiye da sa'o'i 24 bai da motar da ke ɗauke da su ta lalace ana tsaka da tafiya. Gwamnatin sojin Mali ta sanar da kama wasu jami'an soja har guda 20 da ake zargin su da yunkurin kitsa juyin mulki domin kifar da shugaba Assimi Goita. Wata majiyar sojin ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa tun kwanaki 3 da suka gabata aka fara kaman sojin waɗanda ake zargin suna da hannu a cikin yunkurin da sun mai haifar da tashin hankali a ƙasar. Hukumomin lafiya a Sudan sun sanar da yadda cutar yunwa sanadiyar ƙarancin abinci ta kashe mutanen da yawansu ya kai 63 cikin ƙasa da mako guda a birnin El Fashir da ke fuskantar ƙawanya. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito, galibin mutanen da suka mutu mata ne da ƙananan yara, kuma alƙalaman na iya waɗanda suka mutu a hannun jami'an lafiya a asibiti ne, lura da cewa akwai da dama da ke mutuwa a gidaje ba tare da iya kaiwa ga asibitin ba sakamakon fargabar matsalolin tsaron da ke kan hanya. Tun a watan Mayun bara mayaƙan RSF suka yi wa birnin na Alfashir ƙawanya, mayaƙan da ke fada da dakarun sojin Sudan tun cikin watan Afrilun 2023. Dubban 'yan ƙasar Cote d'Ivoire sun fito kan tituna a birnin Abidjan, babban birnin ƙasar, don yin tir da yunkurin shugaba Alassane Ouattara na neman tazarce a wa'adi na huɗu da kuma cire 'yan adawa daga zaɓen shugaban kasa da ke tafi a watan Oktoba. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Kenya ta yi nasarar kawar da cutar ciwon bacci a cikin ƙasarta, abin da ya sa ta zama ƙasa ta 10 a duniya da ta samu wannan nasara. Ita dai wannan cuta ta bacci, wadda ake yawan samunta a yankin Afirka da ke kudu da Sahara, ƙuda ne yake yaɗa ta zuwa jikin bil'adama da kuma dabbobi. Hukumomin ƙasashen Sudan ta Kudu da Uganda za su yi wani binciken haɗin gwiwa don gano musabbabin rikicin kan iyaka da ya sababa asarar rayukan mutane shida da ke da alaƙa da rikicin ƙabilanci. Jim kaɗan bayan taron manema labaran da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira a yau Lahadi da ke nesanta ƙasarsa da yunkurin ƙwace iko da Gaza, Hamas ta fitar da wata sanarwa da ke kakkausar suka ga shugaban tare da bayyana shi a matsayin ɗirkeken makaryaci. A cewar Isra'ila, ba komai ke cikin kalaman na Netanyahu ba face tsagwaron ƙarya a ƙoƙarin karkatar da hankalin duniya game da kisan ƙare dangi da kuma azabtarwar da yake yi wa Falastinawa a Gaza. Babban mai bayar da shawara kan sha'anin Siyasa na Hamas Sahir Alnunu ya shaida AFP cewa Netanyahu baya son bayyana wa duniya ainihin abin da ke faruwa a Gaza, maimakon haka yana rufe ta'annatin da yake yi da tarin ƙarairayi. Aƙalla musulmi mabiya Shi'a 600 ne suka jikkata kuma yanzu haka suke karɓar kulawar gaggawa a Iraƙi bayan shakar iska mai guba ta chlorine sakamakon fashewar wata matatar ruwa a tsakiyar ƙasar ta yankin Larabawa yau Lahadi. Wannan hadari ya faru ne a daidai lokacin da taron masu ibadar ke kan hanyarsu ta zuwa birane masu tsarki na Najaf da Karbala a tsakiyar ƙasar don gudanar da ibadar 40, wato zagayowar cika kwanaki 40 da kisan Imam Hussein, jikan fiyayyen halitta, wanda 'yan Shi'ar ke gudanar da sallar shi'a duk shekara. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.1 ta afka wa yankin Sindiri na yammacin Turkiyya a yammacin yau Lahadi, inda aka ji motsin girgizar a kusan dukkanin yankunan da ke makwabtaka da birnin.